Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnatin tarayya ta tabbatar da shirinta na ɗauko jami'ai daga ƙetare domin horas da jami'an tsaro dabarun koyar da 'yan wato korar 'yan ta'adda a ƙasar. Gwamnan jihar Gombe ya naɗa Alhaji Baffa Ibrahim Muhammad a matsayin hakimin garin Gombe. Yayin da gwamnatin jihar Benue ta yi watsi da kalaman buƙatar ayyana dokar ta ɓaci a jihar. A nan ma ƙungiya wato wata ƙungiya a jihar Zamfara ta buƙaci shugaba Tinubu da ya ayyana dokar ta ɓaci a jihar Zamfara bisa matsalar rashin tsaro. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Talata 25 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga cikakkun labaran. Ministan Tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya ce Najeriya na ci gaba da samo hanyar da za ta kawo ƙarshen matsalolin rashin tsaro da ke fama wato da ake fama da su a ƙasar. Badaru ya bayyana hakan ne a yayin ƙaddamar da aikin horas da jami'an soji Najeriya 800 a jihar Kaduna domin ƙarfafa musu gwiwa wajen yaƙi da 'yan ta'adda a ƙasar. Ministan ya ƙara cewa jami'an su ne kaso na farko da jami'ai 200 da wato 2,400 da Najeriya za ta horas tare da haɗin gwiwar ƙwararru daga ƙasashen ƙetare bakwai. Alhaji Badaru ya ce za a horas da jami'an tsaron ƙasar ne a kan sabbin dabarun yaƙi irin waɗanda ba a saba gani ba, wanda hakan zai bayar da damar gudanar da ayyuka na musamman tare da gaggawar wato gaggauta kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwa da su tare da yaƙi da rashin tsaro da ƙwarewa. Ministan ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta shirya tsaf domin ta karɓi dukkanin 'yan bindigan da suke da shirin tuba wato ajiye makamansu. Yana mai cewa sai dai ya tabbatar da cewa gwamnatin ba za ta dinga neman 'yan ta'adda ba domin yin sulhu, inda ya ce ba za su lamunci 'yan ta'adda suna ci gaba da hallaka mutane ba. Ministan ya bayyana cewa ana ci gaba da samun kwanciyar hankali a wasu yankunan ƙasar sakamakon yadda gwamnatin tarayya ta mayar da hankali wajen magance matsalar rashin tsaro a ƙasar. A nan kuma gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ya naɗa Alhaji Baffa Ibrahim a matsayin hakimin Gombe a ƙarƙashin masarautar jihar. Alhaji Baffa ɗa ne ga marigayi wato Sarkin Gombe Alhaji Umar Muhammad Kwairanga, yayin da ya kasance kawu ga Sarkin Gombe na yanzu Alhaji Abubakar Shehu Abubakar na uku. Kuma naɗin nashi wato kafin naɗin nashi ya shafe shekaru sama da 20 yana riƙe da hakimin Jalo Waziri. Gwamnan ya naɗa shi ne bayan rasuwar Alhaji Abdulkadir Abubakar hakimin na Gombe tun a shekarar 2023 da ta gabata. A yayin miƙa takardar naɗin nashi, mataimakin gwamnan jihar Dr. Manassah Daniel Jatau ya buƙaci da Alhaji Baffa da ya kasance mai adalci, zaman lafiya tare da wato kiyaye martabar al'ummarsa. Sannan Jatau ya bayyana cewa gwamnatin jihar ta Gombe na fatan sabon hakimin zai ɗora daga kan manufofin ci gaba da tabbatar da haɗin kai a tsakanin al'umma da kuma ci gaban masarautar jihar. Kafin naɗin, Alhaji Baffa ya kasance sananne ne a kan tafiyar da masarauta da kuma al'amuran da suka shafi al'umma, inda kuma a baya shine daraktan harkokin gudanarwa na kuɗi wato gudanarwa da kuɗi na majalisar dokokin jihar, tare kuma da bayar da gudunmawa a ɓangarori daban-daban na jihar. Sanata mai wakiltar Kogi ta tsakiya a majalisar dattawa, Sanata Natasha Akpoti, ta musanta raɗe-raɗin da ke yawo cewa ta nemi yafiyar majalisar dattawa bisa rikicin da ke faruwa tsakaninta da shugaban majalisar. Natasha ta bayyana batun ne ta cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya Litinin. Ta ce ba za ta taɓa neman afuwar majalisar ba duba da cewa tana kan gaskiyarta. Natasha ta kuma ce ba za ta sauka daga kan batunta ba, inda ta ce rahoton baiwa majalisar haƙuri da ake yaɗawa babu gaskiya a cikinsa kuma hakan na a matsayin yaudara. A cewar ta, an yi yunƙuri sosai wajen ganin an rufe bakinta, Inda ta yi watsi da yunƙurin, tana mai cewa za ta ci gaba da tsayawa tsayin daka domin kare haƙƙin matan Najeriya har zuwa lokacin da za su wato har zuwa lokacin da za a fara sauraron su. Natasha ta buƙaci mutane da su yi watsi da jita-jitar domin babu gaskiya a cikinta, da ta ce a halin yanzu ta tsaya ne akan gaskiya da adalci tare da kare mutanen da take wakilta. Idan ba a manta ba, tun bayan wannan dambarwa da ta ɓarke a tsakanin Sanata Natasha da shugaban majalisar kan zargin lalata, kwamitin ladabtarwa na majalisar ya ɗauki matakin dakatar da ita na tsawon watanni 6 sakamakon saɓawa dokokin majalisar. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok program akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku. A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da mi, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. A ci gaba da ranar To madalla, barkanmu da dawowa. A ci gaba da zaƙulo ƙauyukan da ake fama da matsalar ruwan sha sakamakon ranar ruwa ta duniya na shekarar 2025, Matashiya TV ta sake gano wasu ƙauyuka waɗanda mutane ke shan wahala wajen samun ruwan sha da jakuna. Abubakar Murtala Ibrahim na ɗauke da rahoton.
To, ku kaɗai kuke sha ko har da dabbobi?
Har da dabbobinmu da dukkanmu, dukkan wani ilahirin, in dai mutum, in dai ana amfani da ruwa, to anan ake yi da shi. Jakuna, shanu.
To, ku kaɗai kuke sha? To, ku kaɗai kuke sha ko har da dabbobi?
Har da dabbobinmu da dukkanmu, dukkan wani ilahirin, in dai mutum, in dai ana amfani da ruwa, to anan ake yi da shi. Jakuna, shanu da shauransu gaba.
A'a, ni karatu ban yi ba gaskiya, saboda wahalar ɗiban ruwa haka na taso ina ta fama.
Su ma he sun sha ruwan, mu ma mu samu mu sha da jakuna da dabbobinmu gaba ɗaya.
Al'ummar unguwannin Talawa, Ba'awa, Dinyari da Nahuce kenan da ke ƙaramar hukumar Warawa a Kano. Ƙauyukan dai na da tazarar kilomita 14 daga kwanar makarantar 'Yar Gaya a Kano. A cewar su ba su ma san ana mulkin demokaradiyya ba a Kano, ganin yadda aka mayar da su saniyar ware, musamman abin da ya zamto wajibi wajen gudanar da rayuwarsu. Na uku kenan cikin rahotannin da Matashiya TV ta tattara dangane da matsala da wahalar ruwan sha da ake fama da ita a Kano cikin shekarar 2025. Majalisar Ɗinkin Duniya ce dai ta ware dukkanin ranar 22 ga watan Maris ɗin kowace shekara a matsayin ranar ruwa ta duniya. A waɗannan ƙauyuka ba su da hanyar samun ruwan sha da ya wuce wannan rafi, kuma da su da dabbobinsu suke sha a waje guda.
To, muna sha dai mu yi ibada da shi da kuma abinci. A'a, ni karatu ban yi ba gaskiya, saboda wahalar ɗiban ruwa haka na taso ina ta fama.
Ɗiban ruwa na zo, jarka huɗu. Idan muka ɗiba muna abinci muna sha, dabbobi suna sha, wani lokacin ma su ma he sun sha ruwan, mu ma mu samu mu sha da jakuna da dabbobinmu gaba ɗaya. Saboda wani lokaci idan na zo ɗaukar ruwa da safe, he ƙarfe 1 ma zan bar gun.
Wannan shine wajen da muke ɗiban ruwa, mazanmu da matanmu, yaranmu da manyan muke sha. Za mu sha, mu wanka, mu yi sallah ga baki ɗaya, mu wanki, mu yi abinci da shi ga baki ɗayan mu. Matsalar ruwa mun taso tun iyaye da kakanni haka muka taso muka muna shan ruwa a wannan guri. Duk girman garinmu da ma kuma shauran ƙauyuka da suke kusa da mu, nan dai muke shan ruwa gaba ɗaya.
Shu'aibu Hamza, wakilin mai unguwar Talawa, ya ce matsalar gada suka yi daga iyaye da kakanni.
Tun iyaye da kakanni da haka muka zo muka tadda su a nan gun suna ɗiba, mu ma haka muka tadda su muke ɗiba muke sha a haka. Zuwan yara makaranta, gaskiya wannan abin yana ɗan taƙaitar mu akan zuwa yara makaranta saboda ɗaukar ruwa da ake fama da shi. Har da dabbobinmu da dukkanmu, dukkan wani ilahirin, in dai mutum, in dai ana amfani da ruwa, to anan ake yi da shi. Jakuna, shanu da shauransu gaba.
Ɗaukar ruwa a wannan waje na hana yara zuwa makaranta, ko da dai dama guda ɗaya kwalli ɗaya kwal suke da ita a wannan yanki, duk da buri na yaran domin ganin sun yi karatu.
Azima.
Daga ina kika zo?
Daga Dinyari.
Me kika zo yi nan?
Ɗiban ruwa.
Mun garzaya hailakwatar karamar hukumar Warawa domin ganawa da shugaban karamar hukumar, sai dai bamu same shi ba duk kuwa da cewar ranar aiki ce. Mun yi ƙoƙarin ji daga kwamishinan raya karkara na jihar Kano, Abdulkarim Abdulkadir, amma sam ya ƙi magantuwa. Hasali ma ya ƙi bari magansa, saboda a cewar su matuƙar ba mu kira shi a waya ba ko ba a sanar da shi zuwan mu ba, ba zai saurare mu ba. Duk kuwa da cewar mun sanar da jami'in hulɗa da jama'a na wannan hukuma, amma daga bisani muka dinga kiransa a waya ya fi sau shurin masaki bai ɗaga ba. Al'ummar dai na neman ɗauki daga mahukunta da ɗaiɗaikun mutane domin rage musu raɗaɗi akan halin da suke ciki na matsananciyar wahalar ruwan sha. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.
A nan kuma gwamnan jihar Benue Hyacinth Alia ya bayyana cewa babu wani dalili da zai sanya a sa wato a ɗauki matakin sanya dokar ta ɓaci a jihar. A wata sanarwa da sakataren yaɗa labaransa Tosan Kalu ya fitar a jiya Litinin, inda ya soki masu kira da a sanya dokar ta ɓaci a jihar, yana mai cewa ba su da wata masaniya akan halin da ake ciki a jihar ta Benue. A cewarsa babu batun ayyana dokar ta ɓaci a jihar, domin kuwa gwamnan shine wanda yake da ƙarfin ikon jagorantar jiharsa. Sanarwar ta ja kunnen masu son tayar da hatsaniya a jihar, inda gwamnatin jihar ta ba su umarnin su fice daga jihar, duba da cewa al'ummar jihar ba za su lamunci irin waɗannan kalamai ba. A cewar sa wasu marasa kishin 'yan siyasa ne ke son tayar da rikici a jihar domin ganin sun cimma wani buri nasu.
Kazalika ya ce gwamnatin jihar ta kuma musanta zargin cewa gwamnan jihar ya sake alƙalai da sauran masu ruwa da tsaki a ɓangaren shari'a domin cimma wata manufa. Kalaman na gwamna na zuwa ne bayan wani taron manema labarai da cibiyar CJI ta yi, wato da ke fafutukar ganin an tabbatar da adalci, ta gudanar kan rashin kwanciyar hankali da ake fama da shi a jihar. Sanarwar ta buƙaci da cibiyar ta fito ta bayyana hujjojinta akan abin da take wato abin da ta ce yana faruwa a jihar, ko kuma su fuskanci hukunci. A nan ma dai wata ƙungiya mai rajin tabbatar da shugabanci na gari a jihar Zamfara, CDD, ta yi kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya ayyana dokar ta ɓaci a jihar Zamfara. Ƙungiyar ta bayyana haka ne a wani taron manema labarai da ta gudanar a jiya Litinin a birnin tarayya Abuja. Ƙungiyar, wato shugaban ƙungiyar Ibrahim Yakubu, ya ce wasu matakai da gwamnatin jihar ke ɗauka na barazana ga dimokuraɗiyya da kuma zaman lafiya a faɗin jihar. Ƙungiyar ta nuna damuwarta akan yadda matsalolin tsaro da na tattalin arziki ke ƙara ta'azzara a jihar. Daga cikin abubuwan da ƙungiyar ta zayyano sun haɗa da dakatar da 'yan majalisar dokoki jihar da taɓarɓarewar tsaro da haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba. Ƙungiyar ta kuma nuna takaicinta kan dakatar da mambobi 10 na majalisar dokokin jihar har na tsawon watanni 13 saboda sun nuna ɓacin ransu kan matsalar rashin tsaro. Ƙungiyar ta yi zargin matakan gwamnatin Dauda Lawal na jam'iyyar PDP sun ƙara lalata harkokin tsaro a jihar, inda ta ce zargin wato tana zargin sa wato tana zargin gudanar da harkar zina wato ana tana zargin ana haƙar zinare da sauran ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba, lamarin da ke ƙara barazana ga tattalin arzikin jihar. Ƙungiyar ta buƙaci da gwamnatin tarayya ƙarƙashin Tinubu da su naɗa wato da su ɗauki matakin gaggawa don tabbatar da doka da oda a jihar Zamfara. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen cikakkun labaran. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tayar, nake cewa mu sha ruwa lafiya.